Yau 1 ga Ramadan, sallar da ake yi a cikin wannan wata na Ramadan domin samun amincewar Allah da samun yarda a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ya karɓi ibadu ya kuma shiga cikin al'amura, ya yi mana ƙunci da musifu na rayuwa. So wannan sallah ana yin sallar raka'a shida ne, sallama uku. Raka'a shida, sallama uku. Kuma insha Allahu ta'ala, matuƙar ana bibiyar mu a wannan makaranta ta mai tarin albarka, za mu na kawo waɗannan salloli a kullum cikin yardar Allah, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu dama da iko. Sallar da za a yi yau sallah ce raka'a shida, sallama uku. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahabihi wa sallimu ajma'in wa man tabi'a bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halal uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa wannan makaranta ta mai tarin albarka. A kafin mu bayanin yadda ake yin wannan sallah, muna ƙara sanar da 'yan uwa cewar mun buɗe makaranta ta koyon karatun ilimin ramli da hisabi, ilimin ramli da hisabi, ma'ana ilimin taurari da tafin hannu ma insha Allahu ta'ala. A duk a wannan makaranta za mu na gabatarwa. Idan da masu sha'awar shiga wannan makaranta, a iya yi mana magana ta WhatsApp, mu faɗa musu yadda tsare-tsaren shiga makarantar yake. Kuma karatun ana gabatar da shi ne ranar Asabar da Lahadi insha Allahu ta'ala. Muna sa ran cikin yardar Allah a wannan sati za mu fara gabatar da karatu. Wanda suke a cikin ajin za mu yi bayani, ma'ana a cikin makarantar za mu yi wa 'yan uwa bayani a ajin da za mu gabatar da karatun, lokutan da za a fara gabatar da karatu insha Allah. Amma dai muna sa ran cikin wannan satin da yardar Allah za mu fara gabatar da karatu. Wannan sallah, kamar yadda na fara faɗa mana, ana yin ta raka'a shida ne, sallama uku. A raka'a ta farko bayan Fatiha ana karanta inna a'tainakal kautsar kafa biyar. Raka'a ta biyu ma haka, sai a yi tahiyya a sallama. Raka'a ta uku Fatiha, inna a'tayna kafa biyar. Raka'a ta huɗu Fatiha, inna a'tainakal kautsar kafa biyar, shi ma sai a yi tahiyya a sallama. Sai raka'a ta biyar ita ma dai haka ne, Fatiha, inna a'tainakal kautsar kafa biyar. Raka'a ta shida ita ma inna a'tainakal kautsar kafa biyar, sai a tahiyya a sallama. Kun ga an samu sallama uku. Bayan an yi wannan sallamar guda uku, sai ka karanta ya qayyumu ya qayyumu ya qayyumu kafa 100. Insha Allahu ta'ala za a sami kusanci ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah zai karɓi ibadu, Allah zai cika muradai, domin wannan sallah tana da falala mai tarin yawa. Tana da falala mai tarin yawa. Saboda haka yan uwa masu tarin albarka, a yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari a dage da yin wannan sallah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu da ijaba, ya karɓi ibadunmu baki ɗaya. Hadha wa salam.